Nan su kuma mazaje manya-manyan mutane masu kuɗi da 'yan siyasa da waɗanda suke da wata dama suke amfani da wannan dama suke lalata 'ya'yan mutane, su baro fa 'ya'yansu a gida, su yi amfani da wannan dama su je su dinga lalata 'ya'yan mutane. Wallahi ka ji tsoron Allah. Na rantse da Allah idan ba ka yi wasa ba, na rantse da Allah ba za ka bar duniya ba. Ba za ka bar duniya ba. Za a fara bibbiya ma bashi saboda ita zina bashi ce. In dai ka ci, wallahi sai an biya ma. Zina bashi ce wanda ya zama na ko kana raye ko ba ka raye, wallahi sai an biya ma. Za ka ga manyan masu kuɗi za su baro gidansu da matansu da komai, amma su fito suna lalata wa ƙananu ƙananun fa yara. Yaran da ba su wuce 18, 17 zuwa 20 ba. Su fito waje suna lalata musu rayuwa, su kuma bayan 'ya'yansu suna gida. Wallahi ku ji tsoron Allah. Idan dama ka samu, kana da kuɗi, kana da damar da za ka taimaka wa yarinya ko ita ta kawo kanta ta ce tana buƙatar wani abu a gurinka. Idan dai kai ka fi ƙarfin wannan abu, ka taimaka mata da wannan abu ba tare da ka lalata mata rayuwa ba. To amma yanzu mafi akasari, musamman manyan masu kuɗi, za ka ga suna amfani da talaucin yarinya. Su ba ta kuɗi, su siya mata mota, su waya waye. Ke kuma kwaɗayinki, in dai kwaɗayinki ya kai ki ga wannan gurin, to wallahi har abada sun saki a rayuwar da na sani har abada. Ko yarinya ce ta kawo kanta gurinka, ka yi haƙuri don Allah. In Allah ne ya hore ma, ya baka arzikin da za ka taimaka mata, ka taimaka mata ta tafi. Ba wai ka ce idan ka ba ta kaza sai ka yi kaza da ita ba. Wannan ba daidai ba ne. Saboda da ka yi sanadiyar fara lalacewar yarinya, na rantse da Allah gwara a ce duka arzikinka ya lalace. Saboda idan ba ka yi sanadiyar lalacewar ka, ita ma za ta yi sanadiyar lalacewar wani, shi ma zai sanadiyar lalacewar wata. Haka abu ne tafiya step by step. Saboda haka ina mai roƙo da jan hankali da duk wanda yake da wata dama ya yi haƙuri, ya danne zuciyarsa, ya yi amfani da wannan dama domin taimakawa al'umman musulmai da addini baki ɗaya. Ba wai ya taimaka gurin lalacewar da taɓarɓarewar tarbiyyar yaran mutane ba. In sha Allahu, saboda yanayin lokaci a nan za mu dakata da wannan taƙaitacciyar tunatarwa tamu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.